Abin da Khalifan Tijjaniya Muhammadu Sanusi na biyu ya tattauna da gwamnatin sojin Nijar. Sarkin Kano na 14 kuma Khalifan ɗariƙar Tijjaniya ta Yammacin Afirka, Malam Muhammadu Sanusi na biyu, ya bayyana wa shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu abin da suka tattauna da sojojin da suka ƙwace mulki a jamhuriyar Nijar. Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu ya yi wa Tinubu bayanin tattaunawarsa da masu juyin mulkin Nijar gabanin taron da ƙungiyar ECOWAS ke shirin yi a yau Alhamis kan ɗaukar matakin da ya dace ga mulkin soji a jamhuriyar ta Nijar. Bayan dawowar Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu daga jamhuriyar Nijar, ya ziyarci shugaba Tinubu inda ya yi masa bayanin batutuwan da suka tattauna da jagoran gwamnatin Nijar, wato Janar Abdulrahman Tchiani. Ganawar ta Sunusi Lamido da Tinubu ta kasance bayan shugaban ƙasa ya gama tattaunawa da manyan malaman Islama a Najeriya kan abin da ke faruwa a jamhuriyar Nijar. Makasudin ganawar shugaba Tinubu da Khalifan Tijjaniya Muhammad Sunusi shine rahotanni sun yi nuni da cewa majiya mai kusanci da Khalifa Sunusi ta shaida cewa ya kai ziyarar ce a ƙashin kansa domin gujewa illar da rikicin na Nijar da matakin soji da ƙungiyar ECOWAS ke shirin ɗauka akan masu juyin mulki zai yi wa Nijar da babbar makwabciyarta Najeriya. Sa'an nan majiyar ta ce duk da cewa ziyarar ta ƙashin kansa ce shi Sunusin, wanda kafin tafiyar tasa sai da ya sanar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, bayan ya dawo ya je ya sanar da shi abin da suka tattauna da su. Sarki Sunusi na biyu ya samu rakiyar sarkin Damagaran a yayin ganawarsu da jagoran mulkin soja a jamhuriyar ta Nijar. To ‘yan uwa, a nan za mu dakata, mu kasance tare da ku a wani sabon shirin.
Duba da yadda farashin data yake hauhawa, yana sauka yana saukowa, muka yanke shawarar zuwa muku da wani application mai suna Sauki Data. Ganin yadda abubuwa suka tsifare, suka yi tashin goron zabi, wato a ƙasa mai tsarki Najeriya. A dan aka muka ci karo da wani application na sayar da data. Ganin yadda 'yan uwa suke yawan amfani da data tana saurin karewa, muka yanke shawarar zuwa muku da wannan application din mai suna Sauki Data, wanda za ku sauke shi a wayoyinku na hannu, ku siya wato data mai rahusa ta MTN da Airtel a kan farashi mai matuƙar sauƙi. Na tabbata da ɗan uwa ya matsi ga wannan application ɗin, sannan kuma ya matsi ya ji price ɗin wannan datar mai matuƙar kyau da inganci. Domin samun wannan datar mai matuƙar sauƙi da nagarta da inganci, za ka iya mana magana ta WhatsApp ta wannan number, ko kuma ka kira mu kai tsaye, ko kuma ka sauke application ɗinmu domin siya da kancin kanka. Yau yan uwa, kamar da yake zaka ga link din wannan application a ƙasan comment, ko kuma ka shigo Google Play Store ka rubuta saukidata.com, daga bisani saka installing din sa kamar haka. Dududu MB 4 ne, bashi da nauyi, kawai zaka danna open kamar haka. Kai da baka yi rijista da wannan application din ba, zaka zo inda aka rubuta rijista ka danna kamar haka. Kana dannawa kamar haka, zai baka wannan fuskar da zaka rubuta sunanka da last name ɗinka da number wayarka da email ɗinka, sai ka danna continue. Daga bisani zai tambaye ka ka saka state da password ɗinka kawai. Bayan ka ƙirƙiri password sannan kuma ka saka state ɗin da kake, kawai sai ka danna register. Kai tsaye yana buɗe maka, za ka shiga ka yi siyayyar dukkan waɗannan abubuwan da ka gani a cikin wannan application ɗin mai matuƙar sauƙi. Wannan shine kaɗan daga bayanin wannan application ɗin ga wanda ba zai samu damar kiran number waya ba, ko kuma ya mana magana ta WhatsApp a lambar da muka saka.